الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan wata mai tarin albarka, wanda Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwa da yawa a cikinta, wanda muhallin shahid shine Allah maɗaukakin sarki ya yi Isra'i da Mi'iraji ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata, wanda a nan aka samar mana ko aka karɓo mana sallah ko aka farlanta mana sallah. To alhamdulillah, maudu'inmu a yau shine magana akan shi Isra'i da Mi'iraji. Shi dai Isra'i da Mi'iraji yana daga cikin wasu ababe wanda Allah maɗaukakin sarki ya keɓance na musamman wa shi Annabi alaihi salatu wassalam. Wa min taksisihi alaihi salatu wassalam bi kasa'isil mi'raji wal isra' wa ta'mimihi bi umumi ladaifil karim fi hadrati taqribi bil mukalamati wal mushahadati al kubra. Yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi sallama na girmamawa da karramawa da kusantarwa wanda ya masa a wannan Isra'i da Mi'raji. Kamar yadda aka sani, Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya so zai gana da Allah, zai karɓi saƙonsa, a wannan duniya aka masa, kuma a wani kwazazzabo wanda yake Ɗuri Sina. To sai ya zama na cewa don Allah nuna maka bambanci a annabawan ma, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne na daban, sai Allah ya nemi su gana, amma ganawar sai ta zama na cewa ba irin ganawan da yi da sauran annabawa ba. Shine Allah farko ya tara masa annabawa gaba ɗaya tun daga Adam zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya tara su gangan jiki da ruhi, wanda shi ake kira Isra'i, wanda tafiyansa daga garin Makka, dama Allah maɗaukin sarki ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina." Allah yake cewa hakika mun yi tsarki ya tabbata ga Allah. Kamar ai tambaya Allah, ya me ya faru kai da kanka kake tsarkake kanka da kanka? Allah ya ce a cewa Allah ya yi Isra'i, mana ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare, tafiyan da za a samu zango-zango sama da 70 wanda za a yi, amma kuma ga ya yi shi cikin dare guda ɗaya. Kamar an tambayi Allah, ah Allah, a ina aka yi abin, ina aka tafi da shi? Aka ce aye, daga ina aka yi kuka tafi? Ya ce minal masjidil aqsa, daga masallaci mai alfarma, masallacin Makka, zuwa ina? Ya ce ai zuwa Masjidil Aqsa, zuwa masallaci na Isra'il, Baitul Maqdis, wanda a nan ne Allah maɗaukin sarki ya tara annabawa gaba ɗaya don ba da tabbatar da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa imamul mursalina, katimul nabi'ina wa imamul mursalina ne. Ba ya zama title ba, wanda da yawa akan samu irin haka, a naɗa mutum sarkin yaƙi, watakil takobi ma ba shi da shi, kuma bai san tactics ɗin yaƙin ba. A ce a naɗa mutum sarkin malamai, watakila kuma sai ka samu ko sabbi bai iya ba, ga kuma malamai da yawa a ƙarƙashinsa. A don Allah tabbatar da wannan cewa shi imamul mursalina, cewa limamin manzanni ne, kowane annabi mamu ne, sai Allah ya tara annabawan nan gaba ɗaya a wannan Isra'i.
Kamar an tambayi Allah me ya faru ne, ya ce linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa wasu abubuwa na ababen ban mamaki da suka faru. Shine annabawa daga Adamu har zuwa Isa ga su gangan jiki da ruhi Allah ya kawo su. Saboda me? Girmama annabi zai tafi ganawa da Allah. A bayan haka daga ciki fi hadratit taqrib, cewa Allah ya kawo halara ta kusantan annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah da suka yi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa, Allah maɗaukin sarki yake cewa, ma kazabal fuadu ma afatumarunahu ala ma yara. Allah maɗaukin sarki yake cewa fa qaba qausain aw adna, sun haɗu da Allah haɗuwa wanda ya fi kusanci, wanda kamar kibiya ne wanda aka haɗa ta da igiya, yadda haɗuwansu kai Allah ce ma ya fi haka. Saboda haka, saboda Allah nuna maka halara ta kusantan Allah maɗaukin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam, haɗuwan da bashi da kaifiya. Bil mukalama, kuma du ga yin magana da Allah, wanda zai magana da Allah ba irin maganan da Musa yake da Allah ba, saboda kowa da irin matsayinsa. Ba haka ga mushahada. Mushahada ita ce ya ga Allah ƙuru-ƙuru, Allah ya gan shi. To wayannan abubuwa da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan Isra'i da Mi'raji, lallai abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya yi don karrama annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan kissa ta Isra'i da Mi'raji yana daga cikin mafi shaharan kissoshi ko mu'ujizozi na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya fi bayyana daga cikinsu. Saboda an samu maganganu da yawa na malamai wanda suke magana akan Isra'in, wasu su surka wasu abubuwa, amma dai wanda aka yi ittifaki malamai gaba ɗaya ta ɓangaren mazhabar jamhur da malaman hadisi, ulama'ul muhaddisin, da malaman fikihu, da kuma malaman tauhidi, da malaman mantiki, dukkansu sun yi ittifaki akan wannan hadisai da za mu karanta na tabbatar da Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka sani, lallai Allah maɗaukin sarki ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Mi'rajin nan gangan jiki da ruhi, ba kamar yadda wasu suke tsammani cewa wai kamar a mafarki ne, shi yana na a ɗaki sannan kuma dai kawai ya yi abin. A'a, gangan jiki da ruhi Allah maɗaukin sarki ya tafiyar da shi, tafiyar da kuma ba ta da ainihin misali ko kaifiya. Saboda me? Saboda Allah nuna maka isarsa. A yi tafiyan shekaru dubbai a cikin wasu 'yan awowi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya yi haka ne ila tilkal hadratil aliyya, zuwa ga wannan halara ta ɗaukaka da Allah ya ɗaukaki shi annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan. An samu haka ne lam yakun li ahadin siwahu min al anbiya, ba wanda ya samu wannan kuma bayansa daga cikin annabawa. Saboda a nuna duniya ta gane Allah bai yi wata halitta mai girma da mai matsayi kamar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Da kuma akwai wata halitta wacce take mai girma kamar sa, da Allah ya masa haka. A duba dai girman kadari irin na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, amma Allah bai masa wannan ba. Shi wannan mi'raji an yi shi ne lailatul Isra'i, daren da aka yi Isra'i. Dare ɗaya ne aka tafiyar da shi daga Makka zuwa Isra'ila, zuwa Baitul Maqdis, shi ake kira Isra'i. Daga kuma ɗakin masallacin Baitul Maqdis har zuwa ga haɗuwarsu da Allah, shi ake kira Mi'raji. An yi wannan abin asharata a ashara sab'atun ila samawati, an yi guda bakwai a wannan sammai. Abubuwa 10 ne, guda bakwai an yi su a wannan sammai, guda takwas kuma an yi tafiyar daga ainihin Sidratul Muntaha zuwa ga inda Allah maɗaukin sarki ya so. Na tara an yi shi ne daga mustawa sami'a fi sallallahu alaihi wasallam sarifal aqlam, inda manzo Allah yake jin maganan alƙaluma da jujjuyawansu, wanda shi kuma na 10 an yi shi ne daga al'arshi zuwa rafrafu zuwa ganin Allah Maɗaukakin Sarki da yin magana da Allah Maɗaukakin Sarki da kashafin da Allah Maɗaukakin Sarki wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan abubuwa sun faru kamar yadda za mu ji kissar a hadisi cewa an samu hadisin daga Anasu, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance da daddare, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo masa, wanda mala'ika Jibrilun da ya zo shi sai ya zo da wani abu, dabba ce ita ta fi jaki, ba ta kai doki ba, ana kiranta da Buraka. Ita wannan dabba in tana sauke sawunta na iya inda kallonta ya ƙare. Aka zuwa manzon Allah sallallahu alaihi sallama da ita. To kamar yadda wasu hadisai suka faɗa, a wannan lokaci kafin a tafi da shi an samu mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam da kuma dai Mika'il, wanda sun tsaga zuciyarsa, sun wanke shi, sun fitar da duk dai wasu abubuwa, sun wanke, sun cika shi da imani, sun wanke shi duk abubuwa da ake samu kamar na jin fishi da sauransu, kamar yadda da aka masa. Dama malamai sun ce an tsaga zuciyarsa sau uku, da wancan lokacin Kalimatu Sa'adiyya da kuma wannan lokacin ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Aka cika shi da ainihin imani. Fafaraja sadiri, manzo Allah ce sai zuciyata ta yaye, sun magasala, sannan aka wanke wannan shi da ruwan Zamzam. Summa ja'a bi dastin min zahabin mamla'atin hikmatan, aka zo da wani kofi na zinari wanda yana cike da hikima, sai aka zuba. Aka zo da wannan kuma yana ainihin cike da haske da ƙamshi, aka saka. To wannan dabbar, kamar yadda ya faɗa cewa utitu bi dabbatin dunal bagali wa fawqal himar, an zo min da dabba, dabbar ta fi alfadari, ta gaza alfadari kuma ta fi jaki, amma farar dabba ce. Anasu ya ce ita ce dabbar da ake kiranta da Buraka. Tadau kudwata inda aksa tarfihi fahumilat alaihi fantalaqat bi Jibrilu. Da aka zo bayan an yi abin da aka yi na sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka tara wa'annan mutane gaba ɗaya, sai ana jira wa zai yi sallah. Ana tsammanin za a ce Baba Adamu ne zai yi, ko kuma a'a Baba Annabi Ibrahim ne zai yi, ko kuma a'a Jibrilu ne zai ja sallah. Manzo Allah sai ya ce sai Jibrilu ya taɓa kafaɗa na yake cewa, ya Muhammadu, kai zaka ja sallah. A wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja sallah, kowane annabi ya zama mamu. Annabtakansa ya ajiye, dama isar da saƙo ne a matsayin annabi yana zuwa, tunda annabi ya zo kuma nasa saƙon ya ƙare, shi ma iya ƙurewa ya zama mabi. To daga wannan lokacin bayan sun kammala wannan sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Jibrilu ya zo mini, muka hau wannan alfadari, wannan Buraka, hatta atas sama a duniya. Dama kamar yadda muka faɗa, in ta duba iya inda ganinta yake nan za ta ajiye ainihin kafaɗan abin ɗinta. To a wannan lokacin har dai aka kai zuwa saman farko. Ana zuwa saman farko, manzo Allah, mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito a wani hadisi mai tsayi. Wannan hadisi ya ambata, sai ya kwankwasa, da ya kwankwasa sai ake tambayan wane ne, sai yake cewa Jibrilu ne. Suka ce Jibrilu kuma zai kwankwasa, tun da shi daga samman bakwai zuwa ƙasan bakwai zai iya zuwa sa ƙiftawan ido, kuma sai ya kwankwasa ya ce da wa kake? Ya ce yana tare da Annabi Muhammadu. Ya ce annabi har an turo shi ne? Ya ce aka buɗe masa, sai ga bayan da sun rabu da wa'annan annabawa a wannan ƙasa, sannan sai suke sake haɗuwa da annabawan. Farkon wanda aka fara haɗuwa da shi shine Annabi Adam. Hikiman wannan abin shine, tun da dama shine baban mutane, still A saman ma a same shi a na farko, ta yadda za a samu, tunda su halittun sama sun saba da halittun ƙasa. Ba mutane ba ne, ba mutane ba ne su, daga mala'iku ne da kuma dai wasu nau'ukan halittun da Allah Maɗaukin Sarki ya so. To amma a samu korewa da kuma jin ganin shi Adamun da da aka rabu da shi daga nan, sannan aka sake samunsa a can. Shikenan ana zuwa suka ce to wannan shine, dama sun san juna tun daga ƙasa. Ya ce ka masa sallama, ya masa sallama, ya gaishe shi. Annabi Adam ya amsa wannan gaisuwa, ya masa addu'a na alkhairi. Sannan daga nan kuma suka sake kama hanya zuwa sama ta biyu. Sun kama hanya suna tafiya har suka je inda nan ma aka kwankwasa, saboda manzo Allah ya zo da gangan jiki na ɗan adamtaka, wanda inda da na yanayin haske ne kawai kamar photocopy ne wanda za a yi, kawai haske ne daga wala magana ya wuce, magana ya kare, kamar yadda walƙiya daga sama za ta walƙa amma duk duniya sai ya ɗauka, kawai an yi an wuce. To amma da yake ya zo da gangan jiki wanda yake irin na ɗan adam, to dole ne sai an masa wannan abin, kuma haka Allah ya tsara, sai an buɗe, a buɗe, sannan kuma suka shiga. Suna zuwa sai suka tarar da Annabi Isa da Annabi Yahaya, wanda Annabi Isa da Annabi Yahaya ‘ya'yan umomi ne, ba mamarsa da mamar Annabi Yahaya ya da ƙanwa ce. Kuma sai Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa su a wannan wajen bayan da sun rabu a can. Wato ikon Allah da yawa, da Allah nuna maka karrama Annabi sallallahu alaihi sallama. A taƙaice kowanne daga cikin wa'annan samman, babu wata sama da za a je face Allah Maɗaukin Sarki bai aika wani annabi wanda wannan annabawan suna jira don su karrama manzon Allah sallallahu alaihi sallama da shi ba. Haka dai suka wuce suka je su ainihin sama ta biyu, sama ta uku. A wannan sama ta uku nan ma mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, manzon Allah sallallahu alaihi sallama suka shiga, nan ma aka tarar da annabi wanda daga cikin zurin wa'annan annabawa. Aka samu wannan annabi, suka masa sallama, annabi shi ma ya gaishe su, sannan suka ƙara kama hanya suka tafi. Suka je sama ta huɗu suka samu Annabi Idrisu, wanda shi ma Annabi Idrisu kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya ba shi title cewa rafa'nahu makanan aliyya. Annabi Idrisu annabi ne wanda yake annabi tun da aka yi annabawa a zahiri ba annabi mai wayo irinsa. Ya zauna a wannan duniya sai da ya abota da mala'ikan ɗaukar rai, sai da ya lallaɓe shi ya ɗanɗana masa mutuwa sau ɗaya ya ji, sai ya koma ya abota da ainihin mala'ikan wuta. Suka yi sabo, sai da ya bar shi ya shiga gidan wuta, ya sake sabo da mala'ikan gidan aljanna, sai da ya lallaɓe shi ya shiga aljanna. Yayi yayi ya fita, ya ce wallahi ba zai fita ba. To shi ko mala'ika ba zai rungumi mutum ba da ƙarfi. Ya abin da ka aka rubuta masa yi kaza, shi abin da zai yi, amma ya rungumi mutum da ƙarfi ya fitar ba zai yi ba. Ya gaya wa Allah, Allah ce a tambaye shi me yasa. Aka ce a gaya maka mutum baya shiga aljanna sai ya mutu. Ya ce ai mutuwan kan sau ɗaya ake, ni ma na mutu. Ya ce to ai wa ma minkum illa wariduha, ba wanda zai shiga aljanna har sai ya ga bi ta kan wuta ko kaza. Ce shi ya shiga wutan. Ya ce to ai Allah ya ce duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba. To shi a kansa za a fara kuma a shiga, mutum ya shiga aljanna kuma ya fita. To daga nan dai shi aka daga shi darajarsa da matsayinsa, aka bar shi a sama ta huɗu. To shi ma dai haka suka yi suka wuce suka je su sama ta biyar. A wannan sama ta biyar nan ma suka haɗu da annabin da suka haɗu da shi, suka yi maraba da shi. Bayan sun yi maraba, daga baya annabin ya yi musu addu'a. Haka suka je su sama ta shida, Suka gana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, sai ya fashe da kuka. Sai ke tambaya, me yasa Musa ka fashe da kuka? Ya ce, haba, ya za a ce annabin da aka turo shi bayana al'ummansa sun fi al'ummata yawaita a aljanna, sun fi kaza, sun fi kaza, sun fi kaza. Wannan abin shi ya saka shi kuka. Kasan kowa da irin nasa kishi. Da ke Annabi Musa dama kaman zubin annabi abinan sahabbai, wanda ya ɗauki irin zubinsa shine sai na Umaru. To shikenan, haka dai suka yi ta yi. To amma a cikin wannan tafiyar tasu, daga tafiyar sama ta farko zuwa sama ta biyu, zuwa har zuwa kafin su je sama ta bakwai, wanda nan suka haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi ma babansa, saboda ya samu nutsuwa, can babansa na ɗan adamtaka, nan babansa shi ma na tsatso, tunda Annabi Ibrahim kakansa ne. Daga nan dai haka sai ma sai aka ba da wannan hikiman, an fara da saman ta babansa, an ƙare da saman ma ta babansa. Hikiman shine samun nutsuwa, saboda shi ɗan adam in ya rabu da ƙasa da aka yi shi, sai ya zama ya samu tashin hankali. Ko a mu misali yanzu, in kana tafiya da sawu baka da matsala. Idan ka hau abin hawa kaga gudu ya yi yawa, ɗan interval ɗinku tsakanin da wajen ba rata, amma hankalinka sai ya tashi. To inda zai fi ƙara tashi, a ce tsakaninku ka je ka hau jirgin ruwa ko kwale-kwale, ka ga yadda abin yake. Masu fada suka ce ka hau kuma jirgi, tashin hankalinka hawanka da sauka, saboda lokacin da za ka rabu da ƙasa zuwa sama da lokacin daga sama zuwa ƙasa, to wannan ne babban tashin hankali, saboda shi ɗan adam dama an yi shi da irin wannan abin. Saboda haka a irin wayannan abubuwa, hakika manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya haɗu da abubuwa mabambanta da yawa. Daga cikin abubuwan da ya haɗu da su shine manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ya ga wasu mutane. A wata riwaya, marrabi Musa, da ya wuce ta Annabi Musa, wa huwa yusalli, Annabi Musa yana sallah a kabarinsa da a farko. Ba haka kuma du faƙala ya ce, ashhadu annaka rasulullah. Yana kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle na shaida kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wala mani annal anbiya alaihimus salat, lalle babu makawa annabawa gaba ɗayan su su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati, kuma haka su ma suna sallah a kaburburan su, saboda su ɗin nan rayu ne, kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Annabawa sukan mutuwansu kwana 3 ne zaman su a kabari, daga nan kuma kawai sauran li'annahum ahya'um inda rabbihim, su rayayyu ne a wajen ubangijinsu, yurzaquna, Allah yana azurta su. Daga cikin abin da annabi manzo Allah ya gani, ya ce marra bi qaumin, da ya zo sun wuce ta wajen wasu mutane. Wayannan mutane yazra'una wa yahsuduna fi yawmin, suna shuka kuma su girbi a rana. Su shuka shukan, shukan ya tsira har ya gama, har a girbe shi a rana. Kullama hasadu ada, duk lokacin da suka girbe kuma du abin sai ya sake dawowa kamar yadda yake da. An girbe wannan kuma duk wani ya sake kama kana. Faƙala li Jibril, manzo Allah sai yake cewa Jibrilu alaihi salatu wassalam, ma haza, menene wannan, ko su waye wayannan? Qala ci haula'il mujahidun. Yace ya Rasulullah, wannan abin da kake kallo lallai mutane ne da suka mutu a wajen yaƙi, suka mutu kuma saboda ɗaukaka addinin Allah. Tuda'afu lahumul hasanatu, ana ninninka musu kyawawansu, bayan an ninka a ƙara ninkawa, ba an ninka a ƙara ninkawa, ila sab'i mi'ati difin, har zuwa ruɓanya 700. Wa ma anfaqu min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da suka ciyar suka je jihadi, Allah zai mai gurbin sa. Wa huwa khairur raziqin, saboda shi Allah shine mafi alherin masu azurtawa. Ce sun mata ala qaumin, manzo Allah a wannan tafiyar da suke yi tsakanin sammai, ya ce sai suka wuce ta wajen wasu mutane, turdahu ru'usuhum bir sakra, suna buga kansu da duwatsu. Kullama rugidat adat, duk lokacin da suka buga sai su sake dawowa kuma kamar yadda yake da. Wala yafattaru anhum min zalika shay, ba su daina yi ba, aikin da suke yi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake tambayan Jibrilu, yake cewa Jibrilu, su waye wa'annan, ko menene wannan abin? Yace haza ya Jibril, kace qala haula allazina tathaqalu ru'usum anis salati maktuba.
Ya ce wayannan su ne mutanen da zukatansu suke nauyaya ga barin salloli da Allah maɗaukin sarki ya farlanta. Sannan suka wuce ta wasu mutane wanda aqbalin riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yasrahuna kama tasrahu al'an'am yakuluna ad-dariha. Kasu dai mutane ne wanda ya wuce a kansu, ga mutane ne waɗanda suna yin wani abu kamar misali dabba take, kamar yadda dabba take da dabba, kama tasrahu kuluna abubuwa wanda kazamta wazzacin wannan kayan nan, wa rafta jahannama, ga sunan abubuwa wutar jahannama. Sai ke tambayan su wane ne? Malaika Jibril ya ce musu allazina, wayannan mutane su ne wayanda ba sa ba da zakkan dukiyoyinsu. Wa ma zalamahumullah, wannan abin da suka yi Allah bai zalunce su ba. A'a. Wa ma rabbuka bi zallami lil abid, ubangijinka bai kasance mai zaluntan bayi ba. Su suka yi, sakamakon abin da suka yi ne suka tarar. Ya ce bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sun wuce, da suka wuce sai suka tarar da wata mata. Ita wannan matar ala qaumin baina aidihim lahamun, wasu mutane wanda nama ne a gabansu ɗanye, fi ƙidrin, a cikin tukunya, wa lahamin niyin, wannan nama soyayye a tukunya, wannan kuma nama ɗanye a tukunya, kuma ɗanyen ma mai ƙazanta. Faja'alu, ga dafaffe da soyayye su ci, bassa ci, sai suke cin wannan ɗanyen nama mai ƙazanta. Sai manzo Allah yake cewa ma haula'i ya Jibril, su waye wa'annan mutane ya Jibrilu masu cin irin wannan nama ɗanyen? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hazar rajulu min ummatika, nan wasu mutum ne daga cikin al'ummanka, takunu indahu mar'atu, wanda zai kasance yana da mata, matar aure, wanda Allah ya halatta masa a ɗayi ba, fayati imra'atin kabisa, sai ya bar matar tasa ya tafi ya nemo daduro ko karuwa wanda zai sadu da ita. Ga nama mana ga wanda matar da Allah ya halatta masa mai ni'ima wacce ta dace, amma sai ya tsallake, watakila ya je gurin wata yankwananniya, mai yiwuwa ma mai jinyan irin wannan cutan zamani, bayan babu jamala babu kamala, sannan kuma a ɗauko wani nau'i na jinya. Ya ce to haka, ya ce ko kuma matar da tana da miji, mijin aure, amma sai ta tsallaka ta je ta samu wani mijin banzan, ko mijin banzan ya zo ya same ta, su yi agreement ya zo su sadu. Wannan shine misalin wancan mutane, in ji Jibrilu yake gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yake cewa sun ma'ada sun mata ala rajulin. Manzan Allah ce sai suka tafi, suna tafiya sai suka je suka tarar da wasu mutane wanda wannan mutumin qad jama'a huzamata hadabin, ya tara itatuwa, yayi yayi ya daura, la sadi hamlaha, ba zai iya daukanta ba. Wa huwa yazidu alaiha, sai ce shege baka ɗauru ba, sai sake ɗauko kuma wani itacen zai ƙara banda wanda kuma ba zai iya ɗauka ba. Manzo Allah yake cewa ya Jibrilu, wane ne wannan kuma? Sai ke cewa hadhar rajulu min ummatika, ce wannan mutumi yana daga cikin mutanen da suke cikin al'ummanka. Me aikin su? Yace su ɗin nan takunu alaihi amanatun nasi, zai zama na cewa akwai amanan mutane a hannunsu, amma la yaqdiruna ala ada'iha, ba sa ba da amana. Shugabanni ne, a wanda aka musu wasiya ne, a'a wasu wanda suke lura da dukiyar marayu ne, a'a ko ma dai kowane irin nau'i ne, duk wanda aka bashi amana ya gagara ba da amanan ga wanda aka bashi, to fa ga irin nau'in abin da yake ciki, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani aka fassara masa. Dama manzo Allah ya faɗa mana addil amanata ila ahliha, ku ba da amana ga mazowanta. Idan kuma abu ya gagara, in mutum bai ba da amanan nan ba, to fa ya shiga cikin zurin wayancan munafukai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ayatul munafiki salasu, Daga cikinsu wanda ya ɗauki amana ya ha'inci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, da yake dai an ga abubuwa da yawa, saboda yanayin lokaci ba zai iya yiwuwa a ce a faɗi duk irin abubuwan da shi manzan Allah ya gani ba na wanda ya tambayi Jibrilu. Amma daga ciki ya ce, summa ata ala hajarin sagirin, sai suka zo akan wani ƙaramin dutse, yakhruju minhu thawrun azim, sai ga babban bujumi yana fitowa daga wannan dutsen. Faja'ala sauru yuridu an yarji'a min haisu kharaja, sai kuma wannan dutsen ya nemi komawa ta inda ya fito, amma fala yastadi'u, ba zai iya ba. Ko ɗan adam misali, a malamai suna gaya mana, malaman lafiya, inda buwaiza yake shiga, ma'ana ƙwayan halittan ɗan adam a mahaifa, bai kai bakin tsinin allura ba, amma ta ciki zai shiga, ɗan adam ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru, ya girma, a fito da shi ƙato kuma daga baya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake tambayan Jibrilu, wane ne wannan kam? Qala hadha ar-rajulu yatakallamu bil kalimati al-azima. Yace wannan misalin mutumin da zai faɗi babbar magana mai girma ta zunubi, summa yandamu alaiha, sai ya nadama a kai, fala yastadi'u an yaruddaha, kuma ba daman yadda zai mayar da ita, tunda dole ne in ba ya samu waɗanda yi maganan a kansu ba, ya suka yafe masa ba, to babu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce, summa ata ala wadin, sai suka je kan wani kwari, fa wajada fihi rihan tayyiban, suka ji wani iska, iskan wanda yake mai daɗi, barida, iskan kuma mai sanyi, wa rihun misik, ga kuma ƙamshin kaman ƙamshin turaren almisik. Wa sami'a sautan, sai ya ji wani sauti. Faƙala, ma haza? Sai manzo Allah ke tambaya Jibrilu, menene wannan? Ce, qala haza sautul jannati, wannan sautin aljanna kuka ji. Aljannan tana magana, kamar me take cewa? Ce taqulu, aljannan ne take cewa, rabbi itini bima wa'adtani, ya Ubangiji, ka zo min da abin da ka mini alkawari mana. Faqad kasurat gurafi, gidaje na sun yawaita. Qala haza, saboda haka istabraki, ga nan istabrak, ga harir, ga sundus, ga abkari, ga lu'ulu'i, ga marjan, ga zinari, ga azurfa, ga kofuna, ga akwassa, mana kayan kuloli irin na aljanna na musamman wanda Allah maɗaukin sarki ya tanada. Wa marakibin, ga ababen hawa, ga zuma, ga ruwa, ga nono, ga madara, ga giya, ga duk dai irin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya tanada, bima wa'adtani, kamar ya Allah yadda ka mini alkawari na ni'ima. Qala laka kullu muslimin, ce duk laki, Allah ya ce to an miki alkawari duk wani musulmi da musulma da mumini da mumina wanda ya imani da ni, ya yi imani da manzannina, wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, to lallai wannan makomansa gida wajenki ne. Walam yushrik fi shay'an, bai haɗa kowa da ni ba. Walam yattakhidh min duni andadan, bai riki wasu gumaka ko wasu ababen bauta koma bayana ba. Wa man khashiyani, duk wanda ya ji tsoro na, fa huwa aminun, shi din na amintacce ne. Wa man sa'alani, duk wanda ya roƙe ni, faqad a'taituhu, shi ma zan bashi aljanna. Wa man aqradani jazaituhu, wanda ya nemi kashe dukiyarsa a kaina, ni ma zan masa sakayya da wannan gidan aljanna. Wanda ya dogara da ni, zan isar masa. Innani ana Allah, Allah ce ni ne Allah nan da la ilaha illa ana, babu wani abin bauta da gaskiya sai ni. Kuma la ukhliful mi'ada, bana saba alkawari. Faqad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun yi rabauta. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqina, Allah maɗaukin sarki ya tsarkaka kuma shine mafi kyawun ko wanda ya halicci bayin Allah. To a wannan waje bayan wannan ya ce bayan sun wuce wannan kwarin, shikenan wa ata ala wadin, sai suka zo wani kwari kuma, fasami'a sautan munkaran, sai suka ji wani sauti mummuna da kuma iska mummuna mai wari, mana akasin wancan na farkon. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan Jibrilu, yake cewa, Jibrilu, wannan fa wanda yake irin wannan sauti mai wari Ga dai gashi gashi. Ya ce haza sautu jahannama, wannan wuta ce, sauti ne irin na jahannama. Ita ma take kokawa ubangijinta, take cewa ya Ubangiji, yaushe za ka bani waɗanda ka mini alkawari ne? Saboda me? Sarƙoƙina da ankokina da kulkena da wutata da zafina da cutarwa da yina da azabata, faƙad ba'uda aƙari, sannan da kuma asalin zurfafan ramin wutata wanda da nisantansa haƙiƙa ya tsananta. Saboda haka fa'tini, Allah ka zo mini da bima wa'adtani, abin da ka mini alkawari na wa'anda za su shige ni. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wailun, ana cewa wailun ko? Ita wannan wailun wani kwari ne a jahannama wanda ita jahannamar karan kanta tana neman tsari da Allah akan wannan kwari a kowace rana a ranakunmu na duniya, Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba da muke da su na duniya, a kowace rana sai ta nemi tsari da Allah akan wancan kwarin sau 100 a kowace rana, saboda tsananin bala'i da azaba da Allah maɗaukin sarki ya tanada. Saboda haka Allah maɗaukin sarki sai ke cewa ƙala laki kulli mushrikin, duk wani mushriki namiji ko mace da kafiri da kafira da duk wani mai girman kai wanda bai imani da ranar sakamako ba, wannan makomanki ne. Qalat laqad raditu, sai take cewa na yadda. Fasara hatta ata, haka dai suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya gani yakan tambayi Jibrilu. Amma wannan ba fa wai yana nuna cewa Jibrilu ya fi manzon Allah sanin abu ba ne, a'a, babi ne na koyarwa. Ko hadisin nan na hadisi na biyu na Nawawi da aka zo zai tambaya cewa ma huwa kaza, akhbirni anil islami wa anil imani wa akhbirni anil ihsan ɗin nan, ai da manzon Allah ya faɗa sai ke cewa sadakta. Kaga cewa sadaktan nan ya san shi fa ya sani kenan. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan da yake babi ne kamar yadda ya faɗa cewa Jibrilu ne ya zo don ya koya muku addinin ku, yadda ake ladabi tsakanin mai karantarwa da mai karɓan karatu. To tunda shi wancan shine ɗan saƙon Allah ta fiskar aiki, shi kuma wannan shine mai girma, mai matsayi, mai daraja a wajen Allah, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a yi wa'annan ma duk abubuwan da aka yi da shi aka yi shi, mana da haskensa aka samar da su, shi sallallahu alaihi wasallama. To amma don a koya wa mutane shine zai tambayan, saboda in an ce an gani an wuce, al'ummansa me za su ci? Ba za su san me ake ciki ba. In kuma shi kawai zai faɗa, to dama sai a ce, ah, to yaushe ya je a zahiri kenan, wanda kuma abin tsakanin Allah da Annabi kawai sai shiru. Haka dai hadisai suke ta ba da irin abubuwan da aka gani dai mabambanta. A wata riwaya ta Abi Umama, wanda an karɓo daga Ɗabari, ya ce falamma uqimatis salatu fatadafa'u hatta qaddamu Muhammadan. Lokacin da aka sallah, bayan an yi sallah sai suka yi dafifi, suna zuwa suna musafaha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su annabawa kenan. Bayan wannan, a taƙaice saboda yanayin lokaci, subhanallah, Jibrilu da ya rakiya, da aka zo Sidratul Muntaha sai aka tsaya. Da aka tsaya ya ce to fa mu mun zo mun gayyace ka, amma wa ma minna illa maqamun ma'lum, ba wani daga cikinmu sai kowa yana da iya limit ɗinsa da matsayarsa. Ya ce ban taɓa wuce nan ba, in kuma na wuce da haske zai ƙona ni. To a wannan waje inda abin da hankali ne, wanda ya zo ya inviting, wanda ya zo ya inviting, da ya inviting sai ya zama na cewa yana iya inda ya tsaya, wanda aka gayyata shi kuma zai ci gaba da tafiya. Wasu malamai suna cewa ma inda za a tafi, wannan tafiya da suka yi na sanar da Jibrilu, tafiya ce wanda dama an faɗa an sani. Me an faɗa an sani shine daga nan zuwa sama tafiyan shekara 500 da abin da ya fi komai gudu. Daga saman kafin shiga saman farko haka in an yi kamar sau 10, mana shekara 70,000 ko 7,000, wannan na iya wa'ancan ne.
Da aka je Sidratul Muntaha, to daga nan kuma inda za a je tafiyar kawai ta kun fayakunu ce. To dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya nuna maka cewa dama shine farkon halitta, kuma kowace irin halitta da shi aka yi. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsallake daga wannan waje, ya wuce Rafraf, ya wuce wane ne, duk wayannan matsayai, har dai zuwa inda Allah ya so inda za su gana. Da suka je a wannan waje, Allah maɗaukin sarki tun daga inda suka rabu da mala'ika Jibril, to fa daga wannan lokacin sai Allah ya saka in ya ga mutane ko ya ga abu sai yana jin abin da kamar sautin Sayyidina Abubakar, saboda a duniya bai da wani aboki wanda yake ji da shi kuma ya imani da shi kamar sa. Saboda haka sai ya samu nutsuwa. In ya je sai ya ji kamar sautin ruwan, ce, "Ah, ya aka yi Abubakar ya riga shi zuwa?" Har zuwa dai inda aka je inda za su gana. A inda za su gana, Allah ya masa shimfiɗa. Shi inda suka gane shi ba sama ba ne, don an wuce sama, dama sama kam iya bakwai ne, an wuce sama ko ba ƙasa ba ne, wani waje ne daidai inda Allah maɗaukin sarki ya so. Kamar yadda mala'ika Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce wa sama da ƙasa, "Itiya ɗau'an aw karha, ku zo ko kuna so ko ba kwa so, ku zo a dole." Sai mala'ika, sai Annabi Musa ya ce, "Allah, yanzu da in suka yi taurin kai irin na ɗan Adam suka ce ba za su zo ba, ya kayya da su?" Ya ce, "Sai in saka wani ɗan ƙwaro ko wata ƴar ƙaramar dabba ta cake su." Sammai da ƙasan fa, sama ta ɗaya da har ta bakwai, daga sama ƙasa ta ɗaya da ta bakwai ɗin. Ya ce sai ya cake su kamar yadda abin nan kaza za ta caki ƙwayan gero. Annabi Musa ya ga girman abin, ba fa ya ci ba ne, ka san ci ne a kwana a tashi, a kwana a tashi mutum zai ci da yawa, caka ne. Ya ce, "To wannan dabbar taka kuma ina take, in dai mai wannan abin ne?" Sai ya ce, "Tana cikin shinge na." Ya matsa zai ce, "Shinge a ina yake?" Allah ya ce, "Ya isa." To shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama da aka zo sai ya tuna abin da ya faru da ɗan uwansa Annabi Musa, ga shimfiɗa wanda baya lissaftuwa ko baya kamantuwa. Sai zai cire takalminsa. Allah ji kan fadar bege da rahama da yake cewa takalminka ya fi kowa. To a wannan lokacin zai cire takalmin, Allah ce, "Wannan shimfiɗan yana neman albarkan takalminka ya Rasulallah." Manzo Allah taka wannan shimfiɗa, suka zo har zuwa da inda za su gana da Allah Maɗaukakin sarki, suka haɗu da Allah a irin haɗuwa irin ba ta da kaifiya. A wannan waje ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Wan najmi iza hawe, ma dalla sahibukum wa ma gawe, wa ma yandiqu anil hawe, in huwa illa wahyun yuhe, allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalli fa kana qaba qausaini aw adna." Allah ce, ya ce matso, Allah ya matso, annabi ya matso, Allah ya matso, annabi ya matso, Allah suka haɗu haɗuwar da ba ta da kaifiya. Haɗuwar da ba ta da kaifiya. Ana faɗa, na taɓa faɗa, na ji wani yana a gesin ɗina akan maganar. An tambayi Shehu Ibrahim wani ya wace irin haɗuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da asalin shi Allah, wannan kana qaba qausaini aw adna ɗin nan. Shine sai kwatanta musu duk da bata da kaifiya, ya ce kamar misali a samu ruwa, sai a samu siga, siga yana sigansa, abu biyu ne. Amma yayin da aka saka siga cikin ruwa, ko ba tafasasshe ba ne, in ya daɗe, to balle in tafasasshe ne misali. In aka zo sai aka ce ka ware ruwa, ka ware siga, zai waru? To Allah ne ke su haɗu, ya haɗu, ya matso ni, matso ni, matso ni, matso ni, matso ni, suka haɗu haɗuwar da dai ba ta da kaifiya. A misali da aka matsa na tambaya Shehu ya kamanta ka yadda ba za ka iya rabe ruwa da siga in sun haɗu ba, irin haɗuwar da Allah maɗaukin sarki ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan wajen suka gana, Allah ya gaya wa Annabi abin da daga shi sai Allah, duk duniya babu wanda ya san abin.
Annabi ya gaya wa Allah wasu, Allah ya gaya wa annabi, mana suka yi ganawar da wanda wannan abin shi kuma za a isar wa sauran ko annabawa ko kuma salihan bayin Allah, da kuma wanda za a tsinkayar wa arifai, iya kawai mutane wanda suka shafi Allah.